Masu hikima sun yi gaskiya cewar da suka yi lokaci babban alkali ne, domin sannu a hankali gashi nan yana ta yanke hukumci. Jim kaɗan da aiwatar da al'amarin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, da dama suka hito suka yi ca, suna tuma suna yin tsalle, suna ga nuna jin daɗinsu na cewa an aiwatar da juyin mulki cikin ƙasar mu ta Nijar. Yayin da a gefe guda wani ɓangare na al'umma ya hito yana ga Allah wadde, suka nuna rashin jin daɗinsu da kuma nuna rashin amincewarsu ta hanyar kaɗa ƙararrawar cewa abin da aka aikata baya aihuwar ɗa da ido. Ana cikin wannan yanayi sai kuma wani rukuni na waɗanda suke kiran kansu masana suke ikirarin cewa sun ga jiya sun ga yau, su ma suka hito suna ga nuna goyon baya tsakanin ƙarya da gaskiya, suna taima al'amura kwaskwarima. Haka aka tahi. Duk wanda ya ce bai yarda ba, sai a danganta shi ko a siffanta shi da maƙiyin ƙasa. Kai dai sannu a hankali da ƙarfi da yaji aka yi mirsisi, aka yi ƙememe, aka yi ma mutane ɓadda idon 'yan kallo ta hanyar yi musu lulluɓin tugulmus. Masu ƙaramin tunani waɗanda ba su hangen nesa, sai aka kwatanta musu cewa ai kamar CNSP duk wanda bai yarda da ita ba tamkar maƙiyin ƙasa ne. Yanzu ana ta yi ana haka, a yi wagga ƙarya ta walwale, a sake wata ita ma ta walwale. Tsaron da aka yi kwabai da shi ga yanan yana ta ƙara lalacewa. Aka zo aka rarraba kanuwan al'umma ta hanyar lalata tsarin zamantakewar jama'a. Kai dai kwaskwarima da dukkan wani cirikullu, babu abin da ba a gani ba tsawon waɗanga watanni 35 cikin ƙasar mu ta Nijar. Ina ta je ta zo? An samu galaba? Biyan buƙatar da aka nema an same shi? Sai mu ce muku a'a. Idan kuka lura, abin da ke faruwa cikin kwanan nan shine waɗancan mutanen da suka yi tuma suna yin tsalle suna ga nuna jin daɗinsu na cewa an aiwatar da juyin mulki, da yawa daga cikinsu sun ja da baya. Wasu waɗanda adda ɗan kuzari sun hito suna sukan lamiran al'amarin. To su kuma da ɗaiɗai da ɗaiɗai ana kame su ana kai su gidan kasu. Akwai waɗanda kuma su ba su da kuzari ko zarumtakar su hito su ce ma Tchiani a'a da shi da tarkacen da ke tare da shi. Amma in suka je cikin fadodi wasu wasu suna yin suka, suna ga nuna rashin jin daɗinsu. Da yawa sun komo daga rakiya abin, amma su hito ga hili ƙarara mutanen da suka yi ma ingiza mai kan turuwa su kwatanta musu cewa a'a, abin nan da suka yi sun yi kuskure. To ba su da wannan zarumtaka, ba su da wannan kuzari. Amma kuma su da kansu ba su jin daɗin yadda al'amuran suke tahiya. To shi ne daman aka ce ai ita ƙarya ramanta gajere ne, domin kure take ba ta ɗiya. Da an ƙi da an so uwar turare kwalba. Duk mai hankali gami da tunani ya yi lura cewa al'amarin yana ta ƙara lalacewa. An yi wani lokaci waɗanda suka hito suka ce a'a, babu irin miyagun kalmomin da ba a danganta su da su ba. Sai ana kwatanta cewa a'a, sun tsere sun bar ƙasa sun tafi gudun hijira. Ai gudun hijira ba abun kunya ba ne. Ce nika yi gudun hijira tarihi ke gare shi. Mun yi shi ne ba don mun saci kuɗin kowa ba. Mafakar siyasa ce muka nema, ba don mun aikata ma ƙasa wani laifi ba. A'a, mun yi shi ne domin mu ji daɗin aiwatar da Ayyukan wayar da kanuwan al'umma cikin ƙasarmu ta Nijar. Da yawa daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suka kamanta yin hakanan, yau ina suke? Ai da rai ake kokowa. Ku dibi mutane irin su Musa Tchangari da dai sauransu. Mayya-mayya gasum gasumkin waɗanda an san da babu yadda za a yi a gama kai da su a mai da hannun agogo baya cikin ƙasar mu ta Nijar. Su daman ba a ma ba su damar su yi gwagwarmayar ba. To shi gudun hijira ko kuma mafakar siyasa ya koya mana darussa da yawa. Ta dalilin shi mun gane mu su wane ne mu. Har ila yau mun gane da yawa daga cikin waɗanda muka yi zaton cewa abokanmu ne, irin na fi sabilillahi, waɗanda mun gane ko su wane ne su. Kowa ya shigo fage ya taka irin tashi rawa. An yi walƙiya an haska. Wasu daga cikin waɗanda suka nuna jin daɗinsu tashin farko suka maida ire-irenmu abin ƙyama, ba su ɗaukar waya, ba su ma son su yi mu'amala da mu, ba su son a ce sun san mu. To yau ina gari ya waye? Da yawa ta bayan fage suna kira suna neman yahiya, amma kuma ba su da kuzarin su fito su nuna ma mutane cewa a'a, sun yi kuskure can farko. Gudun hijira ta hanyar shi mun koyi darussa da yawa. Kamar yadda na ce, ya sa mun gane mu su wane ne mu. A daidai lokacin da wasu ke zato suna tsammanin cewa sun liƙe ƙohohi, to ga mun gar mu samu damar kaiwa gare su. In ƙofa ɗaya suka liƙe, sai guda 1000 suka buɗe. Waɗanda aka gama kai da su aka aiwatar da wannan aiki suka yi ƙoƙarin su maida mu tamkar abin ƙyama. Allah mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya ce ƙasar shi yawa gare ta kuma faɗi ke gare ta, sai ya gama mu da wasu sabbin huskoki waɗanda mu kan kanmu ba mu yi zato balantana tsammanin saduwa da su ba. Shine abin da ake ce ma in wani ya ƙi ka da wurin kwana, gobe sai ya ganka. Shi dai yanzu tabbataccen zance, al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya bar baya da kura. Domin da yawa sun komo sun dawo daga rakiyar wannan karan aiki. Abin da ya rage musu shine su samu kuzarin hitawa ga hili ƙarara su ce sun yi kuskure, sun gane. Amma tabbataccen zance, har su waɗanda suka assasa abin musu su ta sha kasari. Sun gane abin ba rawa ba tumami. Shi ko mun daɗe muna gaya musu cewa hanya in ta hana zuwa, to gar ta hana dawowa. Duka mawada baya hana ka tashi da tsawonka. Tunda ku da kuka assasa shi wannan karan aiki, da yawa sun lura, sun ankare, sun gane cewa babu gaskiya a cikin shi. To in har da gaske ne kuna ga ƙaunar Nijar, sai ku hito ku ce ma 'yan ƙasa kun tuba, kuma ku dawo daga ci gaba da aiwatar da dukkan wasu abubuwa waɗanda suke nan suna ta wargaza tsarin zamantakewar jama'a. Saboda haka, alhamdulillahi, alkali lokaci ya nuna adali ne dai shi. Sun yi abin, in ji ta bakin wani mawaƙi, ya sha masa kai. Sun kira ruwa, ruwa sun ci su. Ƙarya ce ake ma ƙorama ruwa na rahi. Amma alhamdulillahi, waɗanda suke da ƙoƙari a cikinku sun samu kuzarin hitawa su nemi yahiya wajen al'umma ta hanyar zage-zagen da suka yi taima mutane da sherace-sherace da ƙazafe-ƙazafe. Ka gani, sun sarke kansu kaya. To su waɗanda suka shiga gaba yanzu, abin da ke ganin yana damunsu shine sun yi farfagandun, sun nuna ma mutane cewa laabu sanni no, kala laabiize, haala layɗi no, labitaako, zancen ƙasa ne sai ɗan ƙasa. Yanzu kuma sun gane gaskiyar al'amari, abin yana da masu shi. To ba kumiya ba ce ku jawo da baya, ku hito, ku tashi tsaye-tsayin daka tare da ku da mu, mu agaji ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasarmu ta Nijar kakin ya ida lalacewa. Domin ha abin mun daɗe da muka gaya muku cewa babu gaskiya a cikin shi.
Shi ko duk abin da babu gaskiya a cikin shi, ka tabbata da yana da kuskure a cikin shi. Babu babbar asara da ta wuce ka gane kuskure amma kuma ka ci gaba da dulmiya a cikin shi. Saboda haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Yau dai duk waɗanda suka taɓa babu wanda bai koka ba. Ana nan ana walakanta su, wasu an bige musu gidaje, wasu an raba su da wurarensu na kasuwanci, wasu an kame su, an liƙe su, an kai su gidan maza. Da mutum ya magana sai a ƙulla mai sheri, a yi mai tuggu da makirci. Sai dai suka gane cewa ashe dai gizago baya da sabo, don haka mai sassaƙa riƙe hannunka. Domin maiya ta da canye ɗiyan maƙwabta, yanzu sannan a hankali da ɗaiɗai da ɗaiɗai ta komo tana nan tana ta canye 'yan ɗiyanta. Yanzu ta rage a gare ku, ko ku so ko ku kiya, ita dai gaskiya fara take tas, ba ta san ado ko ɗaɗai. Gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. Ku diba abin da ke kwaruwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali da kuma makwabciyar ƙasar mu Burkina Faso. Shin wai ana batun AES ko kuma ina aka kwana? Domin ƙarya ba ta sa amarya lalle, shi kuma kwatamci ba ya sa ma masa ragama, sai ga idan ta gana Malam Ali.